Karɓe shi a wajen masana ba. Dama ita man ne ta an tusi faqihan munaziran bi gaira ana'in wal jununu fununu. Ai ya hauka ne dangi dangi, mutum sai zai karanta. Da shi ne mai karatun jarida za a je a sota a bakin titi wajen bendo ya karanta, ya ɗaya suke. Ba zai rasa tasifi ba, dama zai kuskure wajen faɗar kalmar. Haka ne. In dai ba wajen malamai karɓa zai kuskure. Kama kaga akwai kalmar fursa. Fursa, fa'un ra'un sadun ta, shine samun dama. Sana halafar fursa. Akwai kuma farsa, akwai kuma firsa.
Harfan da ya su ne.
Eh, harfan su ne, amma wasalin kawai canja, firsa da farsa. To ita farsa wani nau'i ne na rashin lafiya. Firsa kuma wani guntun auduga. Annabi sai ta ce maganar mace in ta gama al'ada sai ce an ta akuza firsa. Shine wa tuballilahu bil misk wata ja'aluhu makana dami, inda jini ya fita ta saboda tsarkake gurin. Firsa bi ƙasar sad. In mutum ya ganta haka bai san yadda take ba, in ya tashi fursa zai karanta, saboda ita aka fi sani, wayannan biyun ba a san su ba. Eh, shine yasa karatu dole sai da wanda ya sani, sai dinga baka shi, wato kamar tufka ce, sai dinga warware maka ita gaba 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 gaba. Shine. Amin.
Yake cewa kamar shi malam wanda Allah ya sa da ya su hanya da kuma daga baya ya dawo, ya yi ƙoƙarin gyara abin da na baya, amma almajiransa bai ɗora su akan wannan abu.
To ai wannan ba za a sani ba ai. Wani abu an riga an tafi, ya yi rubutu, littafinsa Alkashafu har yanzu yana nan. Yana nan. Maganganun da i akan cama ba za a ga Allah ba a kiyama, ai duk shi ne. Da ya zo a maganar wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira, sai maza ya canja ta. Ce ba duba ba ne. Sai mata wani abu. Al'afashil ausadu shi ma haka yayi. Saboda shi mu'tazili ne. Al'afashil ausad shi ma haka ya zo littafin akan nahwu yayi shi. Ma'anil Qur'an. Amma da ya zo wannan ayar kawai sai ce babul majazi. Babul majaz. Sai ya rufe. Haka yi shi ne akwai wani ɗalibinmu a jami'a zai PhD ya rubuta abu a kansa ɗin. To ni ne masa munakashi, yana zuwa na ce lura da nan. Duk istilahin nahwu babu majaz a ciki. Yi amfani da kujerarsa ta sani yake so ya ta ƙarfafa da'awarsa ta ɓanna. Sai ya cusa shi, sai sa majaz, sai ya ɗauko wannan abin. Ya kwanye li'irabin sa nahu, sai ya masa fassara ta luga yadda yake so ya murɗa ta, ce lura da wannan dafi ya saka.
An ganar da shi.
Shi ne dafi ya saka. Hatta unwanin ya ƙoƙarin rufe abu wanda bai gane ba sai ya ce ai masani ne, ya yi amfani da saninsa na luga. To kujerar ya hau zai tabbatar da yu'ayyidul batila. Haifar da shi ce ka lura da wannan kakkabe shi. Eh, amin. So da ka rubuta abun an yi wannan tunda ya gyara tsakaninsa da Allah shi kenan. In an samu abin da ya magana ko kaza ko kaza wannan kuma shi kenan. Eh, shi dan ɓata ai wani abu ne daban. Da wanda ya wannan mutum ya ɓata ma ko da wanda yake masa jagora ya gyara sai ce malam ɗin bai ba gane ba, shi ba zai bi shi ba. Shi ke sai tafi akan haka. Eh, Allah ya kiyaye mu. Kiyaye mu. Ka san an rigima da shi fa sosai, ya karantu har yanzu a karatun tafsiri, in dai tafsiri ne mai ɗauke da balaga, har yau ba a irin nasa ba. Alkashafu ba da yi ɗin nan, ai ba dama ne. Ai hujja ne akan abun nan. Hujja ne. Eh, amma da yake kam tarakal awwali lil akhiri. Yau na da karatu yana da ban mamaki malam. Yasa ba a san Cika baki a karatu. Yanzu na sai ba mutum ruwa. Kaga duk maganganun da ya da ƙwarewarsa da Musa Ɗawil izo sai samu gyara a wajen maganganun da ya faɗa irin su inna ha ibn nan inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatin bayyinatin maqama Ibrahim, da ya da iraban gurin su ce ba daidai ba. Wata tabbata din ba daidai ne ba. Eh. A gani?
Likulli jawadin.
Li kulli jawadin kabwa. Wa li kulli sarimin nabwa. Eh, li kulli sarimin nabwa. To, haka suka yi ta yin abu irin wannan. Ka san shine abokin rigimar Gazali din da magana istiwa, istawa alal arshi. Shi ma ya zo ya matsa. Ya Gazali ce da shi, kulli man ya'rifu anni ma aqul qasiril qawla fa za sharhun yadul. Yace anta la ta'rifu iyyaka wa la tadri man anta wa la kayfa al-wusul. Baka san kanka ba tukunna. Ce in ka ci abinci, baka san yadda abinci ke janyewa ba. La wa la tadri mata anta tabul. San yadda ruwan jikinka yake tafiya, inda oda take jinya ba, inda kake bawali. Yace aina minka ruhu fi jawhariha, hal taraha fatara kaifa tajul. Ina ranka a cikin gangar jikinka, kana ganin sa ko kana jin motsin ran? Aina minka al-aqlu wal fahmu idza galaba an-nawmu fa qul li ya jahul. Ina hankalinka, ina fahimtar ka in kai kwanta kana bacci, ya kai mai ya tarin wauta, faɗa mun ina suke.
Duk Gazali ne yake haka.
Eh, ga Zamakhshari haka. Wai mai tarin ya jahul. Sai ce fa iza kanat dawa ya kallati baina jambaika kaza fi hadalul, kaifa tadri man alal arshi stawa? La taqul kaifa stawa, kaifa nuzul, kaifa hakin rabu am kaifa yara, fala amri laysa za illa fudul. Shi in kanka baka gane kanka ba, to ta ina zaka san yanda Allah ya isuwa yi al'arshi? Ya zaka san annuzul da aka ce yanzu li rabbuna ila sama'i dunya kullu lailatin? Kaifa yaƙin rabu, ya Allah ke magana, am kaifa yara, ya Allah ke gani, ba ruwanka da wannan. Ya za ka san wannan? Sai ce ya abin, shi ne yake ce masa ya fudul, ya kai mai karambani, a karambana. To dai karambani ne yake kai mutane wannan. In ka zo da su gabaki ɗaya ba sa cikin mutaɗallabatul imani. Shi imani ya taɗallabul wujuda, wala taɗallabul kaifiya. Akwai abu, eh, akwai, shikenan, ya yake ba ruwanka. Shikenan. Eh, Allah ya sa mu dace.
والراسخون في العلم ko?
Eh, kullum min inda rabbina. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.